To anan muna magana akan ɗan da aka haifa ta hanyar zina. Ka duba Attajul Jami'ul Usul fi Ahadisar Rasul, wanda Annabi yake cewa, wanda Imamul Baihaqi ya ruwaito cewa man ahara, duk wanda ya zina, bi imra'atin, da mace, wani kuma kaulin yake cewa bi hurratin, da ya, au amatin, ko kuyanga, wato baiwa, fa innal walada waladu zina, ɗan zina ne, la yarisu wa la yurasu, bai gado, ba a cin gadonsa. Wannan ne hadisin da na gani kenan. Ka duba Attajul Jami'ul Usul, ko ka tambayi malamin ya duba maka a Kitabul Fara'ili na cikin littafin Attajul Jami'ul Hadis, wanda ya ruwaito ya tattara hadisai ingantattu ya a ciki. Wannan shine hujja. Amma maganan cewa wani malami ya ce ɗan gado zai ci don ba za a bar ɗan ya lalace ba, to wannan yana da kyau ya kawo maka hadisin kamar yadda na kawo, cewa ya gani a littafi kaza, a babi kaza, a babi kaza. Kuma wannan hadisi ya fi kowane abu ƙarfi daga Ƙur'ani sai hadisi. Idan an samu wani hadisi wanda ya nuna cewa ɗan gado za a bashi, ɗan shege za a bashi gado, mu ma za mu ƙaru. Mu ma ɗina ayali ilmu ka turabi. Malamin da ya gaya maka haka, don Allah ka ce ya yi ƙoƙari ya samo maka ba da ka ba, don ilimin nan ba ƙirƙiran shi aka yi ba. Kowanne ba da azanci ba, ya kawo hadisi kamar yadda na kawo maka hadisi, na faɗi littafi, na faɗi babi. Ka gane, idan ya kawo, kaga mu ma sai mu ƙaru. Ai ba kowa ya fi kowa ilimi ba ne, wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Wannan babin gado. Amma babin cewa a'a, ni na kwanta da matan nan ta haifi ɗan nan, mun saba, ina tausaya mata, ina tausaya ma ɗan, ya ɗauko wani abu, ko ya ɗauko gida ya bata dan ɗan, ko ya ɗauko wani abu ya bata dan nan, ba sunan shi gado ba, ba sunan shiga kyauta. Kyauta, duk abin da zai bar, ko da ya fi adadin gadon da zai samu, ko da ya fi abin da ya fi gadon, ko da ka bashi kyauta, kyauta, ina so ka fahimta, kyauta wannan ya halatta. Amma da sunan gado wanda Allah ya raba, babu.